Zaure na musamman. Zaure na musamman domin yau gashi mun yi tattaki har ofishin ministan kula da al'amuran kuɗi, kuma a cikin ofishin ministan kuɗi muna ɓangaren kula da karɓar haraji, wato Direction Générale des Impôts a Faransance. A sanin kowa ne, a shekarar bana, musamman ma wani shekara ta 2023, an kawo wasu sabin canje-canje da sauye-sauye a cikin al'amuran wato kasafin kuɗi na shekarar bana. Kamin mu san da wani iri da wani iri canjin ya kawo ko da mi da mi aka canza, sai mu tanar da ku da cewar shi dai biyan haraji a cikin ƙasa wajibi ne ga ɗan ƙasa, domin wannan haraji na daidai da shi ake sayan makamai a ba jami'an tsaro don mu kwanta lahiya mu tashi lahiya. Na biyu, da shi ake sayan, da kuɗaɗen na karɓar haraji ake sayan kayayyaki daban-daban na al'amuran kiwon lafiya, sannan kuma ga al'amuran ilimi. Bugu da ƙari, idan ka ce noma ko kiwo, akan saka duka waɗannan kuɗi, sannan kuma a gina hanyoyi don yin zirga-zirga tsakanin garuruwa, don baiwa talakawa damar kai da kawo na fannin ma'amala ta kasuwanci. Kenan ma'aikatar karɓar haraji, cewa da Direction Générale des Impôts, babban ƙoƙarin da take na kawo na tara kuma da tattalin arzikin ƙasa ba ƙarami ba ne. To da yake bana an yi canje-canje cikin sabon kasafin kuɗi da ake kira loi de finances a Faransance, muka ga yana da kyau mu yi tattaki har nan ofishin ministan kuɗi, mu zo mu tuntuɓe su mu ji shin wai shi wannan sauye-sauyen da aka kawo da canjin da aka kawo, wani tasiri gare shi ga jama'a, wani ci gaba zai kawo ga jama'a, kuma wani karuwa zai kawo a cikin al'amuran karɓar haraji. Akan haka ina tare da Malam Abdu na Maiwa. Malam Abdu na Maiwa ɗaya daga cikin masu ba babban darakta shawara ne, wato conseiller na DG na DGE, kuma ina so in fara da shi a tambayar farko. Malam Abdu na Maiwa, barka da wuni.
Barka.
Muna lafiya.
Lafiya.
To zan yi maka tambaya ta farko in san wai shi wannan sauye-sauye, sabon canjin da aka kawo a cikin sabuwar loi de finances kin nan, ko kana iya faɗa mana me ya bambanta da tsohuwar loi de finances, kuma menene sabo wanda kuka kawo a cikin wannan sabuwar tahiya?
Malam Mamman Barmu, mu ne muku godiya sosai a sunan babban ma'aikata karɓar haraji da kuka tako kuka zo na nan ga don ku samu labari mai inganci a kan wannan kasafi na kuɗi na shekara 2023 da aka yi bana. Lalle ne, dangance da tambayar da kuka bada, kasafi wannan na kuɗi na bana ya bambanta da sauran kasafofi, ya bambanta sosai. Mene ne bambancin shi? Bambancin shi shine an ba mu umarni sosai. Mun samu umarni zuwa ga shugaban ƙasa, mun samu umarni zuwa ga prime minister, mun samu umarni zuwa ga ministre na finance. Umarnin nan, mi aka ce muna akan wannan umarni? Shine da cewa ya kamata mu diba mu yi nazari, tunda mu aikinmu ne mu diba mu yi nazari, shi duk wani mai ƙaramin hali, mai ƙaramin ƙarhi, ya kamata a sa mishi sauƙi cikin tahiya harkar lanho. Shi umarni wannan mun same shi daga sama, a gaya muku, daga shugaban ƙasa, prime minister da ministre de finance. Umarni na biyu shine wanda duk ya kamata ya biya lanho daidai da ƙarfinsa, to mu sa tsari mai inganci da zai sa lanhon nan a biya shi. To kun ji umarni biyu da aka bamu da muka yi aiki da su. Wani irin aiki muka yi da su? Nan da muka samu wannan umarni, shi babbanmu, cewa da directeur général des impôts, sai ya tsara kwamiti na musamman. Wannan a bana kawai aka gan shi, sai in ce kuma bara, tunda dai 2002 ne aka yi wannan tsari don zuwa ga kasafin kuɗi na wagga shekara da muka fara cikin. Ya tsara kwamiti da aikin shi shine ya yi aiki a dangance ga wannan umarni da aka bamu na cewa a yi ma mutane sassauci waɗanda zuwa ga talakawa da bai kamata a ce sun biya lanho ba, ko kuma ya kamata dai a ce ai musu daidai gwargwado. Da kuma umarni na biyu shine wanda duk ya kamata biya lanho daidai da ƙarfinsa, to ya biya lanhon nan. Shi DGI ya tsara wannan kwamiti. Wannan kwamiti ya yi aiki wata 6, wata 6, kuma aikin nan nashi ya yi tasiri.
Tunda alhamdulillah da muka je ma majalisa muka kai waɗannan tsarin da muka yi akan hanyar wannan umarni da aka bamu, an taɓa muna, an taɓa muna, an taɓa muna. Su ma 'yan majalisa sun ce wanga karon, wanga karon lalle ne an yi aiki yadda ya kamata. To, shi miye muka yi a dangance da waɗannan umurnan? Mine ne muka yi? Miye ya kamata mutane su gano akan wannan umurni? Mun yi aiki da ke sa, yadda na gai, sauƙi ya zo ga masu biyan haraji. Kuma waɗansu takardu da mutane ka zakkuwa nan wajen mu su tambaya, a sa musu sauƙi wajen tambayan takardu na gaugawa samu, kuma ba da sun biya wani abu mai nauyi ba. Don ka gani, shine tsarin da aka yi kuma akan umarnin shugaban ƙasa da prime minister da minister de finance. Kuma tsarin alhamdulillah ya yi kyau. Kuma zan ba ku dalla-dalla miye aka yi akan wannan tsarin.
Akwai maganar wanda kuke kiɗi da Faransanci mesures d'accompagnement, musamman ma kamar dangance da irin ƙoƙari wanda ya kamata a ce an yi sulhunta mutane, ko da yake na dai kamin in kai tambaya ka faɗe shi. To amma yanzu abu sabo a cikin wannan tahiya da aka kafa wannan kwamiti, ga yanzu shi kwamitin zai ci gaba da wannan aiki dindindin, a'a, ko yayi nashi aiki ya ƙare, yanzu sauran aiki na ma'aikata ne? Me ke faruwa ga yanzu?
To, yanzu sauran aiki sai a ce na ma'aikata ne, amma shi wannan kwamitin, kun san kasafin ƙasa na kuɗin ƙasa shekara duk ana yi ne. To wannan tsari, tunda dai mun gani yayi tasiri, kenan ba za mu barin shi bane ba. Tsarin da aka gani yayi tasiri, ai sai a ci gaba da aiki da shi.
Insha Allah.
Insha Allahu, shekaru masu zuwa wannan kwamitin za ta aiki yanda ya kamata, tunda dai aikin shi ya yi tasiri, kenan bai kamata ya bar aikin shi ba. Amma mataki ne da ya huddo akan doka biyan lanho. Yanzu saura aiki ya koma ga service ɗinmu, su ne ya kamata matakin nan su san yadda za su yi aiki da su. Haka, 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 haka.
To, ka san mutane da ka ce shi a karo na farko zuwan ku majalisa da mutane, 'yan majalisa abun ya ba su mamaki har suka ji daɗi, suka taɓa, suka ba ku goyon baya. Yanzu kana ganin kamar magana karɓar haraji ga jama'a, tunda an yi sassauci, wani mataki kuka ɗauka ku tabbatar da mutanen ku sun yi aiki da zuciya guda? Na yi muka wannan tambaya, tana cikin zuciya ta dama, don ana zargin ma'aikatan ku wata lokaci da rufe ido kan ƙin zartar da aikin da ya kamata a amso hakkin gwamnati. Sai ga an yi wata 'yan ruwa-ruwa ko ɗan gyare-gyare, mutum a ɗan gyara sai ya bashi wani ɗan abu ya sallame shi kenan ya taya ta da sauransu, kuma an bar ƙasa ba a so hakkin ƙasa ba. Wannan magana mutane sau da yawa suna yin ta.
Eh, gaskiya ne, Mamman Barmu, wannan gaskiya ne. Muna ji wannan koke-koke so da yawa mutane suna yin su. Shi yasa aka ɗauki musamman aka ƙirƙiro wani sarushi da shi bai da duk wani aiki sai ƙididdiga akan ma'aikata namu. Wane ne ke aikin shi yanda ya kamata? Wane ne zai nuna cewa sai an ba shi wani abu? Tunda zancen nan ne, manuwan zancen nan ne. Manuwan zancen nan ne, wane ne ke cewa sai an wani ɗan goro, sa'an nan yi aikin da ake biyan shi a kan shi?
ba shi na goro, Gaskiya.
Wannan bai dace ba. Da muka gano da bai dace ba, kuma mutane suna yi muna hurci akan wannan, sai aka ce akwai wani sarushi anti-corruption, aka ce mishi. Aka kirkira shi kuma aka kai mutane masu adalci cikin shi, da ba sani ba sabo. Don kowa suna kallon shi abin da yake yi.
Na'am.
Ka yi daidai ko ba ka yi daidai ba. Wanda bai yi daidai ba, sandar doka ta buge shi. Wannan
Ka yi zancen ba sani ba sabo. Sai muka ga wani lokaci nan idan mutum na da ɗan tebur ko mace mai tuya kosai, wani mai ɗan abubuwa da ita, sai an ba ta 20 kin nan ko 40 ta biya. Amma kamar maiya waɗanda sun ci sun sha bisa ban ƙasa, su ya kamata a ce sun hidda hakkin ƙasa. Sai ga wani lokaci ana rufe ido bisa abubuwan da suke ba ga kun ɗauki mataki ku tabbatar da waɗanda ke maye mayan harakoki na su biya jangalin ƙasa, su ne wani lokaci ba su taɓuwa ko saboda siyasa ko saboda matsayi. Kun taɓa wannan tunani?
Kwarai kuwa akai tunani akai, tunda tunani na ce maka tunani ne mai inganci, tunda daga sama ma ya fito. Kenan ba shi yiwuwa a ce an yi tangarɗa cikin wannan tunani. Don shi yasa wannan tambaya taka tana da alaka da abu biyu. Miye muka yi Na cewa mun sa sassauci ga masu ƙaramin hali. Miye muka yi da ke sa mu tsai da doka bisa kan waɗanda ya kamata su biya lanho? Shi yasa magana ta farko akan masu ƙaramin hali, yanzu tsarin da aka ɗauka bana shine wanda duk ya zo ya ƙirƙira aikin shi, yana son ya yi aiki, ya ƙirƙira wani ƙaramin kamfanin shi ko zai yi wani ƙaramin kasuwancin shi, an ba shi shekara 2 na ahuwar jangali.
Ba zai biya.
An yahe mai, an yahe mai, ƙasa ta yahe mai, ka tambayi komi gare shi shekara 2. Ƙaramin, an ce ƙarami dai, in dai ƙarami ne mutum, ba babban kamfani ba.
Ƙara mai kuzari.
Voilà, wanda duk aka yi lissahi da girman ko nauyin kasuwancin shi bai huce miliyan 50 a shekara. To, insha Allah, in ya fara aikin shi sai a ce to wannan bawan Allah ku shaha mishi lahiya.
Shekara 2 a ga abin.
Shekara 2 ya samu ya yi rairaye, ya tashi ya yi tahiya don kanshi. To ka san wannan abu kuma Ai ba ƙaramin taimako ba ne ba, ya yi tasiri sosai ko.
ba ƙaramin taimako. Insha Allah.
Bancin haka nan an samu wata ahuwa ta cewa waɗanda cikin manyan ma masu biyan jangali, manyan 'yan kasuwa, akwai wani jangali nasu da suke biya da ake ce mishi taxe professionnelle. To shi taxe professionnelle ɗin nan, wani lokaci in mutum bai samu kasuwancin kirki ba, sai a ce a kalilan ya kamata ya biya jika 200 ba wasu 'yan abu.
Kamar in an yi bita abin da ya
A'a, bita kawar, a'a, wannan shi ba jangali ba ne ba na kan riba, a'a, jangali dai ne dan mutum yana ɗan kasuwa ya kamata ya biya shi.
Masha Allah.
To waɗannan manyan 'yan kasuwa da kamfanoni da ke nauyin kasuwancinsu ya kai miliyan 50 zuwa sama, su ke biyan wannan haraji. To ana mai yiwuwa ce cikin shekara mutum ba zai yi wani aiki mai tasiri ba. Duk da haka sai a ce wannan kalilan yin nan sai ya biya shi. To kenan ka san ko mutum yana cikin matsala, tunda dai an gano cewa bai yi wani aiki mai tasiri ba, amma sai a aza mishi wannan jangali. Sai ka ce a'a, in wanda duk ya tsinci kanshi cikin wannan hali, jangalin nan ana raba shi biyu, ya biya rabi, a yahe mishi rabi. Ka gani, wannan shi kuma wani mataki ne mai tasiri. Wani mataki shi kuma mai tasiri shine kamfanuka da suka yi gano cewa ƙanana yara sun huta, sun ƙara karatunsu, a ɗauke su aiki, suka ɗauke su aiki. Akwai wani lanho da suka biya da ake ce ma taxe professionnelle, wanda duk aka gano yana da kuzari Na ɗaukan matasa cikin aiki.
na ɗaukan matasa.
To shi ma an yi mishi ahuwa na musamman daidance zuwa ga wannan haraji. Kaga shi kuma wannan yana da ma'ana, kuma yana da alaƙa zuwa ga umarni da aka ba mu.
Masha Allah.
Bancin wannan, kun san harkar facture certifiée ta kawo rudani sosai cikin ƙasar ga. Kuma laihi na facture certifiée an samu mutum a kai, a ƙalilan, a ƙalilan shika 500, tara jika 500 aka yi mutum a ƙalilan da. Sai aka ce wannan tara ta yi nauyi ƙwarai, tunda wani aka yi mishi tara 500 so ɗaya, so biyu, so uku, to sai ya kasa sanin da zai sa kanshi. Dan shi aka ce a'a, ya kamata a yi gyaran huska akan wannan. Sai aka maido wannan tara jika 500, aka maido ta jika 100.
Daga 500 aka Na'am.
Aka maido jika 100. To, bancin wannan kuma, kun san akan facture certifiée hallau, kun gani wani lokaci mutane har grève suka so zuwa.
An yi ta tada an yi ta
An yi ta tada, ƙwarai kuwa, tarurruka, waɗanda masu magasin wannan da a dokance ce aka yi wanda duke da magasin da ya kai mètre carré 50. To shi yana cikin wani tsari mai inganci da ke cewa yana biyan TVA, yana yin facture certifiée, yana déclaration wata duka, in shekara ta mutu yana déclaration. To abin nan yana da nauyi a kan waɗansu cikinsu. Sai aka ce a'a, bai kamata a rumce ido ba, a yi musu bugu guda. Ya kamata cikinsu a diba a gani, ba zancen wai girman inda kake yin shago ba ne, a'a, zancen abun da mutum ke samu shine ya kamata a yi nazari a kai.
Na'am.
Sai aka mai da nazari a kan abun da mutum ke nauyin kasuwancin shi a shekara.
Na'am.
To ka gani duk waɗanga mesure ne da aka ɗauka, sabbin matakai da aka ɗauka don a kawo mutane sauƙi a cikin kasuwancinsu, a cikin rayuwar kasuwancinsu ta yau da gobe.
Gaskiya.
Na biyu, Na ce maka dama tambayar taka tana da shuni biyu, rehe biyu. To, rehen na farko ne na amsa maka. Yanzu rehe na biyu shine mi? Shine cewa wanda ya kamata ya biya lanho, ya kamata ya biya shi. Miye mu tsarin da muka ɗauka na nan ga, wani iri tsari, wani matakin ne muka ɗauka da ke sa wannan manufa, wannan gurin mu cin mishi? Mataki na farko shine aka ce ƙasanmu ana hudda zinariya. Zinariyan nan kuma so tari ɗaukanta ake yi a kai ta ƙasar waje a saida ta. To, cikin irin wannan aiki, ka san talaka bai wannan aiki ko? To, kenan ya kamata wanda ke irin wannan aiki, abin da ya kamata ya biya, biya shi.
Gaskiya.
Ban ce mai zuwa ya shiga rijiya ba ya hudo, a'a, ba shi ba. Mai zuwa ya saye ya tai ya saida.
Gaskiya.
Don in aka gane ya ɗauko zinariya zai na ya tai saida ƙasar waje, to akwai wani haraji da aka ƙirƙira akan wannan irin aiki.
Masha Allah.
Ai ba a yi mishi zalunci ba.
Ba, an yi adalci.
To, an yi adalci, masha Allah. Bancin haka, ƙasanmu à partir de 2023, insha Allah, Allah ya yarda, wajen gina, wajen man fetur. Wajen man fetur, Allah ya ba mu, insha Allahu, abin da muke nan ga yi, kirki da muke nan ga jayowa a ƙasa zai ƙaruwa sosai. Zai ƙaruwa sosai. Kenan ya kamata mu san kuma da ya ƙarun nan ba 'yan ƙasa kawai ne za a saida ma ba, a ƙasar waje za a na da shi. To wannan da za a kai ƙasar waje, ya kamata mu samu abin da ya kamata a kai, mu samu romon shi.
Na'am.
To shi yasa aka ƙirƙiro wani haraji akan wannan man fetur da aka hiddowa a ƙasarmu a je a saida ƙasar waje.
Masha Allah.
Akwai kuɗin shi, amma kuma an sa haraji akan kuɗin.
Na'am, tunda ana kai shi
Ana kai ƙasashen waje, ba wanda mu muke sha nan ba, a'a, wanda za a kai ƙasar waje. Na uku, sigari da sauransu. Aka ce suna shigowa cikin ƙasa sosai.
Ƙwarai.
Kuma sigari dama kun san lanho shi ba wai yana taimaka ba ne ba kawai a cika asusun gwamnati, a'a. Wani bi in gwamnati ta gani abun da batta so, amma ba ka iya hanawa, yana ka illa. Amma tun da mutane suna da incin kansu, ba a iya hana musu. Sai a ɗauki mataki da ke sa ko ba a hana ba, ka gani dai an rage kuzarin abu.
Tabbat.
To shi yasa wani mai shigowa da sigari da sauransu aka ƙara wani haraji a kansu. Don ka gani shi kenan.
Saboda a rage musu hamzarin Kamar kusan ɓanna ce ga matasa da ke rungumar irin wannan shaye-shaye.
kawo. A rage musu hamzarin kawowa.
Na'am.
To ka gani duk waɗannan matakin nan, matakin ne masu adalci kuma sun danganci da umurni da muka samu daga sama.
Na'am.
Don shi ne.
To madalla. Wato kamar kamin mu je tambaya ta ƙarshe, wata tambaya da nake son tun ban mance ban yi maka ita. Wani lokaci mutane suna kuka da in mutum na son ya kafa kamfani ana ɗirka mai haraji, ko da yake kayan magana shekara 2. Shin wannan ya shafi ko wanda zai fito da ƙasashen waje su zo shi kafa kamfani gida? Domin mutane kukan da suke sai ce da kayan ɗan kamfanin ka ko kana son ka wata masana'anta, haraji, haraji ka décourager mutane, wasu sai su ƙetare masu tai ƙasashe makwabta. Ko kuna da wannan mutane wannan kuka na
Ka san shi wannan tsari, akwai tsari gare mu na musamman da ma ya jima da ake ce ma code des investissements, wanda duk wani kamfani ne zai kirkira a cikin ƙasa, kamfani na cewa kamfani, tunda akwai waɗansu in dai saye da saida ba ne su ba shi, amma kamfani wanda duk zai kirkira kamfani a cikin ƙasa, tunda miye zai ka arziki cikin ƙasa, zai ɗauki mutane aiki. Don ku wannan ya kamata a yi mishi ahuwa da yawa. To akwai musamman wani code da ake ce ma code des investissements da ahuwa ce ke cikin shi. To amma sauran mutane ba su san da wannan code des investissements ba. Dan shi ne in mutum zai kirkira kamfani, ya kamata ya tai ya gani mutanen chambre de commerce, ko kuma ma ya zo ya kusanto mu ya gani, ya tambayi mu.
Ya nemi shawarwari.
Ya nemi shawarwari, ya nemi labari akan aikin da za ya yi. Don wani bi in mutum bai tambaya ba, ka gani akwai waɗansu abubuwa bai san da su ba, sai an fara.
bai san sai an fara, Abu ya zama matsala.
Haka, haka, haka.
To madalla.
Don shi wannan tsarin akwai shi sosai
da. Madalla. Yanzu tambayar ƙarshe, kamar me kuke jira ga jama'a na daga cikin goyon baya, tunda dai ga garaɓasa ta yi, an ka sauƙi ga jama'a, da mai hali da mara hali, an daidaita komi saboda dai mutane ga a takura musu. Kowane goyon baya kuke nema ga jama'a a tabbatar da cewa wannan niyya da kuka ɗauka kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Eh, Muna roƙon mutane in suna da wani mushkila su kusanto mu, su kusanto mu, su kusanto service mu. Shi waɗanga tsari da aka ɗauka, an ɗauki waɗansu tsari kuma da ke sa mutane su bi wannan dokokin da aka ɗauka. Akwai wani tsari da ake ce mishi prélèvement pour incivisme fiscal. Miye prélèvement pour incivisme fiscal? Wanda duk aka gano cewa bai da ma'amala ta inganci, ta adalci tsakanin shi da babban sarushin karɓan lanho, akwai wata takarda da ake ce ma ARF. In kaya za ka kawowa da ƙasar waje, sai ka gwada wannan takarda a douane. In kaya ka saida ma wani, kafin ya biya ka, sai ka gwada wannan takarda. Miye ma'anar wannan takarda? Takardar ma'anarta shine in baka gwade ta ba, ka nuna cewa kai lalle ne kana cikin mutane da aka sa cikin masu adalci a wajen biyan lanho, to akwai wani kuɗi da za a aza a kan mutum. A douane ma za a amsa waɗansu kuɗi a kan mutum. Kawar kashi in mutum ya ka kayan jika 100, za a amsa jika 10 a kan shi. Dan sabida kawai an nuna cewa wanga bai da adalci cikin ma'amala, bai bin hanyar doka a wajen biyan lanho. Kuma ita wannan takarda ba mu ke ba da ta ba, in zo kai Malam Mamman Barmu ka zo ni dibi kanka in ce kai Malam Barmu bai kamata ni bashi takarda ba. A'a, na'ura ita za a bugawa, tunda duk wani mai biya, in yau dala 1 ka biya ta lanho, tana cikin na'ura. In dala 1 aka biyo ka, tana cikin na'ura. To na'ura kawai za a buga a ce to ga wane ya zo ya ce a bashi takarda nuna cewa shi mai biyan lanho ne yadda ya kamata. Kaka ne na'ura, ana bin shi bashi, yana bin doka yadda ya kamata ko kaka?
Yana hidda hakkin.
Yana hidda hakkin ƙasa. Na'ura za ta ba da amsa. In ta ba da amsa kuma, in yana hudda hakkin ƙasa, ita ma za ta huddo wannan takarda.
Da kanta a ce.
Ta ce voilà, kawai yanzu wanda zai Sa hannu kawai za ka yi.
sa hannu. Masha Allah.
To kuma in aka samu mutum bai biyan wannan haraji, kuma bai biyan hanyar dokan haraji, na'ura sai ta ce a'a, wannan laihin shi, laihin ba mutumin gaskiya ba ne ba, ba a ba mutum. Kenan kowa ya kamata ya san da wannan matakin, mataki ne da aka ɗauka, yana da avantage ɗin shi kuma yana da illar shi.
Eh, gaskiya.
Wanda duk ke bin doka yau, ka gani shi Hankalin shi kwance.
hankalin shi kwance.
Amma wanda bai bin doka, to ƙarshen ta ribar da zai samu ma Ta tafi cikin lanho.
ta tafi cikin Masha Allah.
Donc kenan yau kowa ya kamata ya yi ma kanshi hisabi, ya yi ma kanshi, ya yi nazari dan kanshi, ya san qiyamul laili, awo haka wa Hausa ta wace, ya yi ma kanshi qiyamul laili, ya san da cewa shi biyan lanho yanda ka gaye shi ne, harkar ƙasa ce.
ya qiyamul
In babu lanho babu ƙasa.
Babu ƙasa.
Kenan harkar biyan lanho ba abun wasa bace ba.
Masha Allah.
Waɗansu ƙasashe wani in ya biya lanho hudda yake, yana ta gwada ma mutane, gashi ni na biya lanho na, yana bugun gaba.
Dan kishin ƙasa.
Yana bugun gaba, ni na isa ɗan ƙasa tunda na biya ma ƙasa hakinta.
Insha Allah.
Amma mu nan kash, wani bi ba haka ba ne ba.
Wallahi.
Wani sai ya nuna cewa a shi dan ma yana da ƙarfi bai biya lanho ba, sai ya gani ya isa ne. Wai wannan isa ce.
Wallahi gaskiya. To madalla. Kuma mutane ga su mance lanhon nan da ake karɓa, wasu da ke kawo mana wasu taimako daga wani lanhon ƙasashen su ne suke karɓa kamar yadda muka ce su kawo.
Haka.
Kenan da a baka kwan maka ba da. To godiya muke gaskiya da wannan tattauna da muka yi tare da kai, wannan zancen da muka yi tare da kai, wallahi ya gamsar da na tabbata mu dai da muka hira da kai mun wadatu. Masu kallon mu da sauraron mu kuma na tabbata su ma za su cinci abin za su cinta. Malam Abdu na Maiwa, godiya nake a matsayinka na mashawarcin DG na nan DGE. Muna godiya ƙwarai.
Mu ma mun gode sosai, malam Barmu, mun gode sosai.
Madalla.